Muku ta'aziyya bisa rasuwar wannan baiwar Allah wacce wannan ibtila'i ya afka mata. Na biyu, ni muku jaje na irin waɗannan abubuwa na 'yan ta'adda wanda suka shigo wannan gari kuma suka fara addabar al'ummar wannan jiha tamu, musamman ku al'umma da kuke boda tsakaninmu da Katsina. In kai magana ta Shanono, ta Tsanyawa da Gari da Bagwai, waɗannan su ne manyan ƙananan hukumomi wanda suka yi boda da Katsina, kuma ta nan ne waɗannan 'yan ta'adda suka fara shigowa. Mu a wajenmu wannan abu ne baƙo. To da waɗannan mutane na yi bincike sosai da sosai. Mu a zatonmu a da muna ɗaukan 'yan wasu ƙasashe ne kamar Nijar ko wani Cameroon ko wani Mali. Amma rahoto cikakke da muke samu ya nuna cewa kaso 95 'yan jihar Katsina ne. Kuma jihar Katsina nan muna zama lafiya da su, muna da auratayya, addininmu ɗaya, kasuwancinmu ɗaya. Yau a ce sun ajiye makamansu a can ko kuma sun yi yarjejeniya da mutanen Katsina cewa sun daina ta'addanci a can. To al'ummar jihar Kano kuma musamman ku na ƙananan hukumomin nan, me kuka yi musu, me muka yi musu? Ai mu mun ɗauka abin da ya shafi Kano ya shafi Katsina. Kuma mun ɗauka mutane musamman na ƙananan hukumomi daga Katsina wanda ala kulli halin suke hango su suna tahowa. Mun ɗauka 'yan uwa ne, za su dinga gaya mana domin mu sanar da jami'an tsaro, su kuma su ɗau matakin da ya kamata. To a yau wannan ƙura ta kai bango. A ce muna ji muna gani a zo a dinga ɗebe mana mutane har a kashe mana 'yan uwa maza da mata, kuma a ce sai mun biya wani kuɗi waɗanda aka kama a sako su. Wannan abu shi ya saka gwamna da dukkan mukarrabai da ciyamomi da kwamishinoni da masu ba gwamna shawara duka muka ɗungumo, muka kuma ɗebo muku dakaru jami'an tsaro saboda mahimmancinku da kuma la'akari da irin ƙauna da kuke wa jihar Kano, ya sa muka ɗebo wannan dakaru. In kuna maganar harka ta tsaro a jihar Kano, to duk wanda ya isa a cikin jami'i na hukumomin tsaro yana wannan guri. Babban kwamanda na sojojin ƙasa yana wannan guri. Babban kwamanda na sojojin sama yana wannan guri. Babban kwamishina na 'yan sanda yana wannan guri. Babban shugaba na hukumar wato jami'an tsaro na cikin gida masu kayan farin kaya yana wannan guri. Gashi kun gaya mana DPO yana wannan guri.
Haka duk wani babban jami'i har na road safety suna wannan guri. Haka ma dakaru na al'umma suna wannan guri. Dukkaninmu mun zo wannan guri saboda damuwa da muka yi da kuma shawarwari da muka dinga yi na cewa in Allah ya yarda za mu haɗa kai gaba ɗaya, za mu tallafa muku, za mu tabbatar da cewa zaman lafiya ya dawo yadda yake, ya inganta a wannan gari da kuma dukkan ƙananan hukumomi. Muna so mu yi amfani da wannan dama. Waɗannan jami'an tsaro da kuka gani, mu gode musu ƙwarai da gaske. Kafin na shigo wannan gari, na je na ga inda suke, mun yi magana da su, an kawo su an jibge ba don komi ba saboda ku. Saboda haka muna kira ga al'umma, ba zama za a yi a zuba musu ido su kaɗai ba, a taimaka musu yadda ya kamata. Duk wanda ya ji labari, ga su can ta can, wayoyinsu duk sun bayar, a sanar da su a take. In Allah ya yarda za su yi ƙoƙari, za su shigo kuma za su yi abin da ya kamata. Haka kuma saboda haɗin kai da muke da su, mu ma a gwamnatance muna ƙoƙari duk abin da suke buƙata na kayan aiki, mun ba da wasu, za mu ƙara wasu, za kuma mu ƙara wasu in Allah ya yarda. Mun samar da motoci, mun samar da babura, mun samar da kayayyaki, wasu da yawa abubuwa ba za mu gaya muku ba domin harkar tsaro. Amma abin da za ku iya gani ku ji, duka cikin ikon Allah ana ta ƙoƙarin yadda za a samar da su su wadata domin a kare lafiyarku da dukiyoyinku. Babban abu na biyu, ya al'umma, shine addu'a. A duƙufa da addu'a a masallatai, a makarantun islamiyoyi, a duk inda al'umma suke, a tabbatar ana addu'a, ana gaya Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mun tabbata cikin ikonsa zai mana magani. Saboda haka muna gode muku ƙwarai bisa ma tarbanmu da kuka yi, muna yi muku ta'aziyya na wannan baiwar Allah, muna kuma jajanta muku, muna kuma gaya muku cewa tare da su muna nan muna shawarwari ta inda in Allah ya yarda waɗannan bayin Allah duk da aka kwashe za a dawo da su lami lafiya domin ku zauna lafiya. Ba za mu gaya muku hanyoyi ba, amma muna nan muna yin shawarwari. In Allah ya yarda, yanda kuka gansu a nan tare da mu, za mu tabbatar cewa an dawo muku da su, kuma in Allah ya yarda an daina wannan abin, ba ma a wannan gari ba, a jihar Kano baki ɗaya. Kamar yadda dattijo ya magana, tun muna shigowa muka yi shawara cewa za mu yi ƙoƙari a tabbatar da cewa an ajiye jami'an tsaro a wannan gari da motoci da motarsu da wasu babura wanda za su dinga kwana har Allah ya sa komai ya daidaita wannan gari. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, muna addu'a ga Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan.